Na assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Haka ne, idan wanda yake da ciwo na hasada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce mana wai hasada tana cin aikin mutum kamar yadda auduga ke cin wuta. Kin ga idan kin san irin wani abu kamar haka, za ki ƙoƙari ki magance shi, za ki ƙoƙari ki kiyaye a lokacin da, kamar da na yi magana wancan mako biyun da ya wuce kan Suratul Falaq da muka karanta. Allah ya ce mu nemi sari ga mai hasada idan ya yi hasada. Haka ke kuma za ki ta neman sari da kanki a lokacin da za ki ga wani abu ya shiga miki cikin zuciya na hasadan yar uwanki, me yasa ta samu, me yasa ta fi ni, mu da ita ne, mu da ita ne, amma gashi nan yau ta fi ni, gashi kaza kaza. Ko kuma tana samun, ko ya ake kiran shi, samun arzikinta ne ya fi naki, ko kuma a kwarjininta ne ya fi naki, wannan rabo ba naki ba ne, hannun Allah yake. Da zakin so ma jin shi a cikin zuciyanki, zaki sauri ki roki Ubangijinmu Allah ya kiyaye ki da shi. Kamar da nace ki ce rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, ki wannan addu'a, rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kada ka sa muna wani kyashi ko wani kiyayya ko min kankantan shiga waɗanda suka yi imani da Allah, ga yar uwana mu'mina, ga yar uwana musulma, ga wanda ne take gurda Allah kaka bar wani abin ta ya so ne mini ido. Ba ki samun shi shaida mai shaida jin maganan Allah sai da gargaɗi. Ba ki gane mai wake ya kike ki gane kamar wai ya mutumin da ke iya ya gane kanshi yana da hasada a lokacin da kaga ni'ima dan wanka ya samu, ya ka ji shi cikin zuciyanka ka ji ciwo, to yana gwada kai ma kana da asarin hasada a cikin zuciyanka. Shi yasa hasada ba shi da kyau. Haka kuma ne har wa yau Kur'ani tana magance ma waɗanda suke mai suke da rowa. Idan ke marowaciya ne, ki ƙoƙari ki bari. Hadisi ya tabbata, ko da yake maluma ba su faɗi mana ingancin shi ba, amma aka ce tahadau tahabu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce maganan Aba Huraira ne, ya ce tahadau tahabu, ku yi kyauta kun so juna. Tahadau tahabu, ku yi kyauta kun so juna. Kyauta yana kore asada, kyauta yana kore kiyayya, kyauta yana korewa. Yasa Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu alwaliyyul hamid wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim. Haka Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai mu yi kyauta mun so juna. Da kyauta ake kashe wutan hasada, da kyauta ake kashe wutan kiyayya, da kyauta ake kashe wutan hushi. A lokacin da mutum ke hushi da kai, idan kana kyautata mai, kaman kana zuba ruwa ne a cikin zuciyan shi. Shi yasa Allah ce idfa billati hiya ahsan. Ka doki alkhairi ka tunkude mugu, doki alkhairi ki tunkude mugu, doki kyauta ki tunkude rowa, doki rashin ziyara ke ki yin ziyara ki tunkude rashin ziyara, doki rashin bayarwa ko rashin magana mai kyau ke ki mata magana mai kyau. Idfa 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 billati hiya ahsan. Abin da yake yafi ke doki ki tana gaba da ke, yi ƙoƙari ke ki gaishe ta. In ba ta gaishe ki, ke gaida ita. Ba ta sada zumunci da ke, ke sada zumunci da ita. Ba ta baki, ke bata. Da haka da haka Allah ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu. Qur'ani ya ce wanda tsakaninka da ka tsakanin shi adawa, akwai wani adawa tsakaninku, to za ku wayi gari ka annahu waliyyu hamid, zai zamo kamar majibinci, zai zamo majibincinka. A da ban fahimce ta ba ne, tunda na fahimce ta na gane zama da ita da haka da haka, cikin iko Allah yanzu mun gane, yanzu mun fahimci juna. Yan waye, Qur'ani ne ke magana da mu, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana da mu. Wanga shine amfanin kullum karatun da muke yi.
Ba za ki yi karatu, kina karatu kina riƙe da yar uwarki, kin fito ki yi karatun Qur'ani ke da yar uwarki gaba, kin fito ki yi Qur'ani kina karya, kina karanta Qur'ani kina gulma, kina karanta Qur'ani kina hasada, kina karanta Qur'ani kina kiyayya yar uwarki, kina hasada abin nan karanta Qur'ani duk wani abin da aka ce ba ki kuma kina aikata. To wanga shine abin da nake so mu tattuna da junan mu kullum kamin mu gane mu wane ne. Ke wace ce? Rufe. Ke wace ce? Eh, ke wane ne? Gani kanki, ni almajira ne, ni taliba ne, mai neman ilimi ne. Shi sa ina neman ilimi don in gyara. Yanzu rigagganton da muke yi fitowa mu karanta Qur'ani don menene? Domin mu gyara ne. Shi sa Qur'ani kuma da haka yake gyara mu. Shi sa Allah ya ce ma annabi fa zaikir, annabi kai gargaɗi, don gargaɗi yana amfa ba kowa ba ne shi mumini. Yar uwa, yi ƙoƙari ki saka kanki cikin mumina. Kake ji wa'azi ya bi bayan kunninki, mun ji mun gaji. Ai shirya hannun Allah yake. In Allah ya ga dama ya shiryar da mu, in Allah ya ce mu bari mun bari. Ai mu ma ba da son mu muke yi ba. A'a, gane kanki, kika san kanki ni wace ce, kin iya kin ilajin kanki. Ina so in zama kaza, ni ga abin da nake so in zama. Yanzu karatun da muke nema, muna son wata rana mu wayi gari a ce mun zamo mahirai a cikin karanta Qur'ani, mun karanta Qur'ani ko mun sauke ko mun kai iyakacin iya gwargwadon mu, kuma da shi Allah zai cira mana darajar mu. Amma Qur'ani wani lokacin wai yana sine ma masu karanta musu, masu karanta shi. Saboda a lokacin da kake karanta Qur'ani, halayyar da Qur'ani Allah ke cewa kuma bai da kyau, shi kai kake aikatawa. Kin zo kina ce wailul yawma idhil lil mukazzibin, kuma idan aka wuce ba makaryaci yanda tafi ki, Allah kiyaye mu. Kina ce wailul likulli humazatin lumaza, idan aka wuce ki ba barin ke da yar uwarki ke zaune cikin daki, za ku yi hira tare, za ku tana tashi shikenan sai ki dora faifayinta, shikenan za a soma surfanta kenan, sai in tana zuwa a yi shiru. Kuma muna karanta wailul yawma idhil lil mukazzibin. Yan uwaye mu gyara, yan uwaye mu gyara. Na ƙarshe kamar na ce, annabi ya ce tahadau tahabu, kun kyauta kun so juna. Kenan yana nufin cewa rowa yana sa kiyayya tsakanin kai da dan uwanka. Yasa Allah ya ba mu Qur'ani, ya ba mu shi cikin suratul abin nan ma'un, ya ce wa yamna'una al-ma'un, wa yamna'una al-ma'un, suna hana alheri ko da kankani ne. Masu hana alheri ko da kankani ne, Allah ya ce suna cikin masu karyata ma ranar tashin kiyama. Wacce baki da abu kaza ki bani, kina da shi keri, amma sai ki ce bani da shi. Maluma suka ce alma'un da suka ce wannan kaman allura ko kaman allura ne mutum ya roke ka ya kamata ka bashi. Kaman wuka, wacce ba ni wuka in yi sheke kenan kullum ba ni ba ni, ita ne kenan kullum ba ni ba ni. A wace haƙuri baki da dan wani tankwa wurin ko wani baki da wani abin nan banda shi kuma yana nan cikin daki, yana cikin firiji ki, yana cikin kayan ki, yana cikin kina da shi, ba ta Allah ya mayar da miki. Yadda uliya khairu min yadda sufla, hannun da ke bayarwa ya fi mai karɓa. Saboda shi wanga shine shimfida na da safin ga da muke so mu ta tuna, mu tunasar da kaina, in tunasar da ku. Mu almajirai ne, muna karatu kulli yaumi, muna neman abin da zai sake mu ya gyara mana halayyar mu, domin saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muna bu'ithu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni ne domin in zo in cika halayya masu kyau. Mutum bai zama kamalallen mutum sai an same shi da hali mai kyau. Mutum bai zama kamalallen mutum da kowa ke son shi sai an same shi da halayya masu kirki, halin kirki. Amma duk lokacin komin kyan mutum, komin sayin shi, komin arzikin shi, yasa aka same shi da mugun halin da yake bai da kyau, zaman shi bai da kyau da mutane, tabi'in shi bai da kyau, wallahi sai kaga ya zama abin da ya zama. Sai ka gan shi dai haka dai ramzin mutum shi ne kake gani, amma babu wani kima tare da shi. Amma komin kankantar mutum, komin talaucin shi, aka same shi yana da halayya masu kyau, kaga ana kimama shi, ana daraja shi.
Duka mu mun san hali mai kyau, mu yi ƙoƙari mu aikata halayya masu kyau tare da junanmu, mu so junanmu. Duk inda kike, duk yanayin da kike, wanda kike tare da shi, mijinki ne, abuyanki ne, kanwanki ne, ya'yanki ne, mu so su, mu yi musu, mu yi mu'amala mai kyau tare da su domin saboda mu samu aljanna. Wanga shine tambihi na na safiyar nan, shimfida na kenan. Allah ya sa da ni da ku duka mu ci amfanin shi. Allah muna roƙon shi ya sa Qur'ani ya yi mana wanka, ya yi mana ado, ya gyara mu yadda muke faman karanta Qur'ani nan, ya sa ya zamo mana dalilin samun shiga aljannan mu, ya zamo mana kuma abin da zai tada mana darajar mu a cikin aljanna baki ɗaya. A ce miki ikra warqa warattil kama kunti turattil fid dunya. Haka aka ce sahibul Qur'an, haka Allah zai ce mai a cikin aljanna. Isa karanta shi da kike yi na duniya ba banza ba ne, da rairayewa da kike, Allah ya ce ku karanta ki hau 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 aljannan ki har daidai yadda kamar da kike karanta duniya, daidai ayar da zaki saya, daidai abin da kika samu. Shi yasa wannan shine shimfidan mu na safiya. Assalamu alaikum warahmatullah.